Tare da mu a wani sabon shirin na Majalisar 'Yan Jarida. Shirin Majalisar 'Yan Jarida dai shiri ne wanda ke tattaunawa da 'yan jaridan da kuma ƙwararru a fannoni daban-daban don tattaunawa kan muhimman al'amura da ya shafi al'umma da mai ta kanta ƙasar baki ɗaya. A yau kuwa cikin zauren wanda ni Amin Ɗairin jagoranta ma tare da Sani Ibn Sale ne, wanda ɗan jarida ne kuma mai sharhi akan al'amura ne da kullum. Sannan akwai kuma Abraham Onaji, wanda shi ma mai sharhi ne akan al'amura ne da kullum. Wanda kuma tare da su ne za mu duba manyan batutuwa da ya shafi abin da majalisar ta wannan rana take magana. Inda farko za mu fara tattaunawa a game da abin da ya shafi ci gaba da tattaunawa da kuma neman mafita da kuma matsaya guda akan abin da ya shafi mafi ƙarancin albashi na ma'aikatan Najeriya. Wanda bayan tattaunawar da aka yi a kwanan, wato ƙungiyar gwamnoni na kudancin Najeriya da suka ƙunshi gwamnoni 17 sun yi taron su a Abeokuta, inda kuma suka cimma manufa guda na lallai kam suka ba da shawara da a baiwa kowace jiha dama ta je ta tattauna ta kuma sasanta da ƙungiyar kwadagonta domin ta san irin wato albashin za ta iya biya ga ma'aikatan jiha, maimakon a ɗauke shi a matsayin wata doka ta ƙasa baki ɗaya. Wannan kuma ya zo lokacin da ita ma ƙungiyar gwamnonin arewacin Najeriya su ma suka ta tattaunawar kuma suka nemi ƙarin lokaci don a ci gaba da tattaunawa a kan cimma manufa guda, wanda suka ce lallai kan bayan tattaunawa da sauran ƙungiyoyi da kuma duk masu ruwa da tsaki, su ma kam za su fito da matsaya guda wata kuma za ta zama abin alfahari da kuma jin daɗi ga ma'aikatan Najeriya. To wannan ɗaya daga cikin batutuwan da za mu ba da ƙarfi a game da shirin namu yau. Sai kuma magana da ta fito daga ɓangaren fadar shugaban ƙasa, inda shi shugaba Bola Ahmed Tinubu ya tabbatar da 'yan Najeriya cewa lallai kan gwamnatinsa za ta ba da fifiko ne domin ganin an bi duk wasu dabaru da za su taimaka domin a ga an yaƙi wato shan ƙwayoyi a Najeriya. Sakamakon kuwa yadda aka gano cewa shaye-shayen nan da kuma fatocin miyagun ƙwayoyi a ƙasa wata babbar illa ce ga matasa da kuma tattalin arzikin Najeriya kansa. To Ibn Sale, bari mu fara da kai, bari mu je ga batun wannan abin da ya shafi ƙungiyar kwadago ɗin nan. Wanda za su dinga cewa dai wannan magana ta ƙi ta ƙi cinyewa har yanzu. Magana ce ke ta faman yin ta magana guda har yanzu an ƙi a ƙare. Koko dai akwai matsaloli da kuma ɓangare, koko dai duk ɓangarorin da suke da matsala dai gashi nan. To amma dai yanzu kusan wannan magana bayan shi ta fadar shugaban ƙasa ta nuna cewa akwai buƙatar shi shugaban ƙasan zai ƙara tattaunawa da wasu ɓangarori kamun a cimma manufar guda har ma a tura ga majalisar ƙasa don wannan batu ya zama doka. Sai ga su ma gwamnonin Najeriya su ma sun yi nasu tarurrukan. To bari mu je kai tsaye ga magana ta fito daga ɓangaren su gwamnoni suka fito da kudancin Najeriya su 17. Su sun nemi cewa lallai kam ya ma kamata ne a baiwa kowace jiha dama ta je ta zauna da ƙungiyoyin nan na kwadago da kuma cimma matsaya guda akan mafi ƙarancin albashin da ta san cewa za ta iya biya babu yaudara. Ya kallaci wannan tunani?
Wannan tunani shine tunanin gaskiya. Shine gaskiyan magana. A dama haka yake a tsarinmu na federaliya. Idan an ce ana federaliya a matsayin kowace jiha, ai kuɗin da suke samu daga tarayya ba ɗaya ba ne. Saboda haka a ce dole kowace jiha ta biya abu ɗaya, ba a yi gaskiya ba.
abu ɗaya,
Ina so in tunatar wa 'yan Najeriya, a lokacin da ake albashi na mafi karanci 18,000, gwamnatin jihar Edo a ƙarƙashin Adams Oshiomhole lokacin yana gwamna ya biya abin da ya fi na gwamnatin tarayya. Ka gane ko? To kuma tun wani ƙarin albashi da aka yi na 1993 a zamanin Babangida, da aka yi ƙarin albashi, ƙungiyar ƙwadago suka taso suka ce a dole ma abu ake wannan ƙarin albashi na gwamnatin tarayya ne, kowace jiha ta je ta biya daidai ƙarfin aljihunta.
ta biya nata,
Saboda haka ni ina goyon bayan gwamnonin kudancin Najeriya 100% da suka ce a su a bar kowace jiha ta je ta yi
irin nata
gwargwadon ƙarfinta. Wannan shine gaskiyan magana.
To amma Abraham, kana ganin misali idan aka amince da wannan buƙata da su gwamnonin kudancin Najeriya suka riga suka ba da shawara a yi, Ba zai yiwu a ce za a cutar da wasu ma'aikata a wasu jihohin ba kuwa, musamman ma idan aka yi la'akari da abubuwan da suka faru a baya. Mun riga mun san tun mafi ƙarancin albashi ma na zamanin gwamnatin da ta shuɗe kamun gwamnatin da ta shuɗe ɗin nan ma, wato ina nufin gwamnatin shugaban ƙasa marigayi Umaru Musa Yar'adua, wato ta shuɗe, wanda ke na san bayan ita an yi wata gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari wata ta shekara 8, sannan ga wannan gwamnatin. A lokacin ne ta ƙara mafi ƙarancin albashi na 18,500. Kuma da yake ba a sa wata doka mai ƙarfi ba, har yanzu akwai jihohin da ba sa iya biyan wannan albashin da aka yi na kimanin kusan za a iya cewa shekaru ba ma kaɗan ba, har wata wa'adin gwamnatin ta ƙare, wata ta zo ma ta yi wa'adin ta guda biyu ta tafi, yanzu ga wata ma ta zo ta fara tafiya. Idan aka ce za a yi haka, to gwamnoni za su ɗauki abin a matsayin kamar wata dama ce aka ba su suke da wuƙa da nama, shi dai su yanka wa ma'aikata abin da suka ga dama kenan.
Eh, kaga wannan ma shi salon da suka ɗauko, sun ɗauki salo ne saboda ina tunanin akwai wani gwamnan arewa, gwamnan Katsina ko gwamnan Katsina ko gwamnan Zamfara, shi ya fara kawo wannan magana. Ya ce in ka duba minimum wage da yake zuwa, in ka duba America ba ta ma biya kuɗi, ba su ma ba da duka jihohin nan 50 da suke da shi ko 50 da wani abu, ba sa ma ba da duka irin minimum wage iri ɗaya. Saboda haka wannan batun ma da su gwamnonin kudu da suka kawo ma ba wani abu ne na mai ban mamaki ba. Saboda in ka duba gwamnonin America, in ma ka je ka duba duka minimum wage ɗinsu daban-daban yake. Kamar Texas nasu daban yake da Chicago. So kaga a bambance-bambance kowa na da irin tsarin shi. Yanzu America shi shugaba ma bai da ƙarfin cewa wai lallai sai gwamna Aminu ko gwamna kaza ya ba da kaza, babu. Abin da kake iya biya shi za ka biya. Shi dai shugaba nashi zai duba ya ake tafiyar da gwamnati, amma ba lallai ba ne ka ba ma gwamnoni wai ƙuduri ka ce lallai sai kaza, a'a babu. America in ka duba tsarin su, shi gwamna ma in ya ce ma shugaban ma ƙasa ma ko ya zo kamar misali Kaduna ma bai isa, ba lallai ba ne ya je ya gaishe shi. An yi haka lokacin Obama, an yi haka lokacin Trump, an yi haka ma har lokacin wannan shugaban da yake ƙasa. Saboda haka wannan ma salon da suka ɗauko ko tsarin da suka zo da shi tsari ne na America. Saboda in ka duba ma kundin tsarin ƙasar nan ma namu da muka ɗauka ma, ai mun kamar mun ɗan kwafa daga America ne, ko ba ka gane ba? Saboda haka amma mu ne na muke ganin shi kamar wani sabon abu ne. Amma in dai za a yi gaskiya, in kuma ba lallai ba ne ai kamar a ce gwamnan Kano yanzu in ya ce zai iya biyan 50,000, gwamnan Kaduna ya ce ba zai biya ba, zai ba da 30,000, ba wanda zai isa. Mai aiki ba lallai ba ne, in kaga ba ka iya sai ka nemi aiki Kano, ko kuma ka je ka nema, ka je ka yi kwadugo, ko kuma ka je ka yi noma. Ba lallai ba ne, ba wanda ya ce wai ai yau in ba iya biya, in yau fadan shugaban kasa ta ce za ta ba da 100,000, Kaduna sun ce za su ba da 50,000, in ka ga ba za ka yi zama Kaduna ba sai ka dawo Abuja ka zo ka nemi aiki. Wannan shine tsari. Amma ba ka isa ka tozarta ma gwamna ka ce wai a'a wai dole wai din ana biyan to me sunan shi wancan ɗan ƙauyen nan da ya bar Kogi, ai har ya tafi 18,000 yake ba da.
Ta akwai wanda ma ba sa biyan dubu sha takwas kusan shine babban abin damuwar ma.
To ka gani? To duba shi wancan da yake wannan da yake ta surutu, wannan ɗan Zamfara nan da ya tafi, shi ma ba haka yi ba, shi har ya tafi ai 18,000 shi ma ya ba da. Ko?
7,000 ake.
7,000 yawa.
7,000 ma ya ba da. To kaji, to ma ashe ma nan ma shi ɗan kogin ma ya fi wancan ma.
7,000. Yanzu wannan gwamnan na yanzu shine ya mai da shi 30,000.
To
Ana fata daga watan Yuni ne ko Mayu
eh, to ka gani, to ka gani ni a nawa na ganin shi ka ganda ce ana so a bi tsari.
Za a fara biya.
Kaga Zamfara ko su ya kamata ma a riƙe su ma a kama ma duka gwamnoninsu na baya, saboda na ɗaya kaga suna da ma'adinai daban-daban, kuma suka koma suka mai da shi kayan Abu ne ya zama sun ɓoye ta ga gwamnati.
Na baya kenan waɗansu kasa biyan mafi
Kana ji ko? Duka wannan ma'adinan da aka samu da ya kamata suna ba ma 'yan jihan nan walwala da jin daɗi da masu aiki, amma saboda sun zo sun nuna, sai suka mai da ma 'yan jihan suka zama kaman ba su ma san me suke ba. Ko ba gane ba ne? Saboda haka ni ina so gwamnatin Najeriya ko kuma shugaban ƙasa, in zai yi, in ma suna so su mai da abin ya zama a sa shi a kundin tsarin mulki na ƙasa, an yadda ku biya, amma in kana da ma'adinai a jihanka, kana ji ko, kamar su Zamfara, su Plateau, su Sokoto, duka suna da ma'adinai fa.
Mulki.
Za ya kamata a ce to wai shin me kuke samu a ƙasa, me kuke yi da shi, nawa ake samu? Kaga gwamnatin bata fasa ba a ma kawo maganar duk wa'annan ma'adinan sai wannan gwamnatin. Shine har aka zo aka fitar da aka ce yau an samu gold hannunki kaza. Amma a duka gwamnatin da aka yi daga ba wanda ya kawo maganan su Zamfara nawa ake samu, gold nawa ake samu, suwa suke siya, suwa suke sata, suwa ne gwamna shi nawa ya sata, duk ba yi ba. To yanzu muna kira ga gwamna ko muna kira ga shi wannan sabon gwamna, saboda shi kaga ɗan kasuwa ne, ko ba gane ba? Saboda haka muna kira ga gwamnan nan shi ya yi ma Allah, ya yi ma Allah, kana ji ko? Ya yi ma Allah kuma ya sani wai gwamnati fa ba lalle ba ne wai sai ka gama ka yi shekara 4 mai kyau wanda gobe za a ce kai wane ya yi. Zamfara ba abin da Allah bai masa ba, kawai abu ɗaya ne ba su da shi, ba su da gwamnoni masu tsoron Allah.
To amma a sani kusan abin da ake duba nan shine wato a yanayin da rayuwar ta riga ta sauya, to ya kamata a ce su ma'aikata abubuwa sauya musu. Kuma kamar yadda ke a ka'idance yake shekara 5 nan ne dama idan ta yi dole ya kamata a rinka canza tsarin albashi. To amma abin takaici sai ga bisa wato binciken da muka yi gano cewa wasu jihohin ma an wuce wannan shekara 5 din ba su yi komai ba. Tunda idan aka ɗauko lissafi daga zamanin mulkin marigayi Umaru Musa Yar'adua zuwa yanzu, ai za a ce kusan an cimma irin wa'adi shekara biyar biyar har an yi kusan ma kala biyu. Amma kuma an yi wata wasu jihohin ba su yi wannan ƙarin ba. Ko da sun yi ƙarin dai, ƙila ba su bi ƙa'idan da ya kamata ba. Kuma yanzu tunda ana wannan batu, misali idan aka ce za a bai wa gwamnoni wannan dama, kowane da ya sasanta ta ga abin za ta iya biya ɗin nan. Alhali ta kanta gwamnatin tarayya ta san irin abin da ake bayarwa a matsayin kuɗin kaso. Yanzu kowace jiha kuɗin kaso nan da ake bayarwa ba kamar abin da aka saba bayarwa ba ne a da. Wasu ma kusan ninkawa kai. Saboda janye tallafin nan da aka yi da kuma yanayin da aka ƙara abubuwa. Yanzu aka kasafin da ake ba kowace jiha da yawa idan bai ninka ba za ga cewa ya fi na da sosai. Amma duk da haka su gwamnoni da aka ce za a yi hakan, to wasu kamar an ba su dama ne je su yi abin da suka ga dama. Saboda kana ganin wanne tsari ya kamata a yi wanda yake ko da idan an cimma wannan matsaya din, akalla za a tabbatar da cewa kowace jiha dai ta yi adalci a game da tsarin da za ta bi.
Eh, ai wannan ya kamata kowa ma ya san cewa ai kowace jiha tana da reshen ƙungiyar ƙwadago. Kuma su 'yan ƙungiyar ƙwadagon da su za a zauna a sulhunta, ba wai boji-boji za a yi da wasu mutane za a kawo ba.
To amma me yasa ƙungiyar kwadago ita ta kasa yin komai a jihar Zamfara da aka daɗe ana cutar ma'aikata?
A'a, to wannan kuma ba zan iya cewa komai ba. Idan su ƙungiyar ƙwadagon sun amince ko shugabannin sun amince, kai a nan kana zaune ba ka da ta cewa. Domin idan shi kai ne kake hango ana cutar wani, shi kuma ya ce shi
Shi ko oho.
ya gamsu da abin da yake ciki. Kaga kai kenan kamar na ɗan kallon bal ne.
Kai azarbaɓi kenan.
Eh, kamar ɗan kallon bal ne. In an kai hari ba a ci ba ya ce kai da amma ya buga ta haka da ta shiga. To amma wato ya kamata in ana magana kar mutane su ɗauka cewa biyan albashi shine kaɗai fa aikin da yake kan wuyan gwamnoni.
Gwamnoni.
Yanzu misali idan ka duba daga lokacin da shugaba Buhari ya sauka zuwa yanzu, nawa ne kuɗin gina kilomita 1 na hanya nylon kwalta?
A wancan lokacin da yake yadda yake a yanzu. Nawa yake? Duk abin da ka sani, kamar yadda su gwamnonin suka ce ai hattara, in an ce za a tilasta musu su biya fa, ta za su zo ne su rage ma'aikatan iya ira wanda za su iya biya. To kaga wannan kuma ba zai haifar da
Wata matsala ce kuma za a samar da rashin ayyukan yi da
Koko za a zo ne kawai gwamna ba shi wani aikin yi sai dai ya zo ya biya albashi, a je a naɗe hannu, kuma ba sauran aikin raya ƙasa. Ai ɓangarorin da suke cinye albashi,
albashi, kuɗin gwamnati.
Gwamnati ta ƙaramar hukuma ne, ta jiha ce da ta tarayya, ai ɓangarori biyu ne: da ɓangaren ayyukan yau da kullum, da ɓangaren wato biyan albashi. Su waɗannan su ne lashe moni. Shi ko dama magana tsaro, dama shi ai ba a ma faɗan nawa ne ake kashewa.
Saboda muhimmancin sa
shi saboda cin ɓoye ake masa. To ina so in baka misali. Shekara ta 2011 zuwa 2019 a jihar Nasarawa ba a ma iya biyan albashin ba, percent ake biya.
Saboda rashin kuɗi koko?
Hato haka gwamna yake gaya wa mutane, saboda a nan su biyu ne suka yi irin wannan da gwamnan jihar Osun Aregbesola. Sun nuna cewa inda har irin ayyukan gyare-gyaren hanyoyi, gina makarantu da aka ga an ce sun yi kuma an gani a ƙasa, ba zai yiwu suna biyan albashi akai-akai kamar yadda gwamna Lalong na jihar Plateau har aka dinga masa kyari gwamna Alat ba. Kaga da yake shi ya mai da hankali a wajen biyan albashi a kamunsa na farko, ai bai iya yin wasu muhimman ayyuka ba sai a zuwansa na biyu. Abin a fili yake. To akwai wasu gwamnatocin jihohi, misali gwamnatin Kano a ƙarƙashin Ganduje da gwamnatin Lagos tun a zamanin shugaban ƙasa na yanzu yana gwamna, da gwamnonin da suka biyo shi. Shi gwamnan Kano a zamanin Ganduje ya yi amfani da abin da aka a Lagos ne, ƙara nemo hanyoyin kuɗin shiga wanda ba sai ko gwamnatin ba ta sami kasan tarayya ba, daga kuɗin shigan da take tarawa za ta iya yi makanta wani abu
na ci gaba.
Na ci gaba. To in ka cire duk mafi yawan waɗannan jihohin, su wanne ne suke da capacity da waɗannan jihohin suke da su wanda za su iya yi? Don haka duk wanda ya ce ma wai dole ne gwamnatocin jihohi su biya albashi ɗaya da na tarayya, wannan ruɗin kai ne wanda su shugabannin NLC suke wa kansu, suke ruɗan ma'aikata. Kuma alhamdulillahi gashi gwamnonin kudu sun zo sun faɗi gaskiyan yadda dama ya kamata a yi. Kawai abin da za a yi shine su NLC da suke kowace jiha da TUC da sauran ƙungiyoyin ƙwadago, ai akwai kowace jiha tana da Civil Service Negotiating Council wanda shine yake haɗa majalisu na dukkan ƙungiyoyin ƙwadago, wanda su ne a jihohi suke shiga tsakani a yi yarjejeniya tsakanin gwamna da to su ɗin ba kan wallasa ba ne. Kawai abin da za a ba su shawara, su tuna duk abin da suka yi fa Allah na ganin su.
Wato su tabbatar sun yi adalci akan da abubuwan da za a cimma.
Ba su so kansu ba, kar su je a ba su shayi, a musu wani hasafi, a ɗan kunshe wani abu, su yarda Su manta da haƙƙin mabiyansu da suka zaɓe su.
su manta.
Shine kawai abin da za a yi fata. Amma a ce wai a biya kashi albashi bai ɗaya, wannan ƙarya ake yi.
To Abraham, a naka nazarin da kai kana ganin wace hanya ce mafi dacewa da ya kamata a ce dukkanin ɓangarorin su bi, wato ita kanta gwamnatin tarayya da kuma gwamnatocin jihohi na Najeriya duka 36 ɗin har ma babban birnin tarayya Abuja, wanda ke ayi abin da ya dace kowane ɓangare san cewa akalla dai an yi adalci ga lamarin?
Eh, kamar shi inda shi malam ya faɗa ne, kaga ya kawo misalai daban-daban har da lokacin da shi shugaban ƙasa yake gwamna a Lagos. Kasan lokacin da yake Lagos sun samu matsala da Obasanjo, har ya sa Obasanjo ya riƙe kuɗin shigansu har ina ga har ya gama wa'adin shi shugaban ƙasar nan. Amma ka san ko a jikin shi, saboda me akwai kuɗin da ke shiga sosai fiye da ma abin da ma gwamnatin tarayya take ba su. Kaga shi yasa ni a nawa, tun da shi ya yi a da, ya kamata ya ba ma wa'annan gwamnonin shawara, ya ba su shawara kar su zo kawai su zo su sha shayi a Abuja su ma ƙasa koma. Yawancinsu ba sa ma koma jihohinsu, zama suke a nan su ta abin da suka ga dama, sai dai kawai a dinga kawo musu
Su ta abin da suka da koko da su yi wasu ayyukan da ya kamata su yi.
ba abin da suke yi, ba abin da suke yi. In ba in na ka iyaka kawai su zauna nan dai a ta kawo musu kawai labari daga jihohinsu. Amma kuma kar su mance, ni ba na ba su shawara wai kar su yi aiki. In sun so su yi, in ku zo kar su yi, ranar ƙin dillanci na zuwa. Shekara 4 ne fa, ko su yi ko kar su yi, wallahi ranar na zuwa za a shiga layi. Ba ma roƙonsu, ba za mu kuma roƙe su ba, amma in ka sani kai da mutanenka, kai da jihanka, ka san me ya kamata ka yi, ya kamata ka yi, ka yi shi. Don wallahi shekara 4 duka bai fi kwana 4 ba a nawa. Ranan nan kuma za a yi matini su ji kuma su ji rana na zuwa. Duk wannan salon da suke su ci gaba da yi, duka duka shekara 4 ne. Wallahi ni ba na ba su shawaran a'a wai kar su ma iya yi ko kuma su yi. Sun san me suke samu. Ai yawancinsu sun ce abin da suke yake shiga masu ma ba su ma taɓa ganin shi ba, ba ma taɓa yin shi ba. Saboda haka su yi ma kansu karatun ta natsu, ko ake cewa malam, to su yi ma kansu wannan karatun. Mu dai muna nan muna bayan 'yan ƙasa, kuma lokaci na zuwa. In Allah da duk wannan wahalan za a fita cikin shi, lokaci ne kawai.
To Allah ya fitar da mu din. To ja masu kallon ku, shirin majalisar 'yan jarida kenan wanda yake zo muku kai tsaye da kanan gidan talabijin na PNP. Da aka wannan gaba za mu je ga hutu rabin lokaci, idan muka dawo kuma za mu ɗora don mu ƙara sauran batun da ya rage mana, musamman ma akan irin matakan da ita kanta gwamnatin tarayya ta ce za ta ba da fifiko wurin yaƙi da sha da kuma fatocin miyagun ƙwayoyi a Najeriya, musamman ganin yadda ya yi illa da kuma yake ci gaba da yin illa ga matasa da matattalin arziki. Da haka an nake ku dakace mu, idan muka dawo za mu ci gaba.
P&B.
Wannan tashar namu sabon tasha ce.
Ba wai na gwamnati ba ce ba, ta wani wanda ke la'akari da talakawa, take tattaunawa ta ga saboda matsalolin da yake faru a ƙasa.
Ita wannan tasha P&B TV, kaka manta da ita, ko cikin waye ka shiga kai sacin.
Talabijin ta nuna cewa gidan talabijin ne na talakawa, tun da tana yawo ne don ta tattauna talakawa kan matsalolin da suke.
Ka duba YouTube ɗinka kai sacin P&B TV, za ka ga irin program da ake yi ƙayatatu a cikinta. Ku ci gaba da kallon tashar P&B TV.
P&B TV.
To barkanmu da dawowa cikin shirin na majalisar 'yan jarida. Yanzu kuma bari mu ɗora da ka inda muka tsaya. To Sani Salo, bari mu fara da kai, bari mu je ga wannan alkawari da shi shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu yayi ta bakin sakataren gwamnatin tarayya wato George Akume. A wannan ko an yi ne a wajen taron da aka yi na wato tunawa da ranar zagayowar ranar yaƙi da sha da kwamfutocin miyagun ƙwayoyi na duniya, wato wanda Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware duk wato ranar 26 ga watan Yuni na kowace shekara don a gudanar da wannan biki. Wannan biki da an yi shi a jan kuma an samu masana Da yawa waɗanda suka yi bayani a game da halin da Najeriya take ciki kan abin da ya shafi shaye-shayen miyagun ƙwayoyi da kuma yanayin da ƙididdiga take a duniya. Wanda ke abin takaici, kamar yadda ƙididdiga ta fito nuna cewa ai a Najeriya kusan ita ce akan gaba a ƙasashe na duniya, misali akan wato statistics da aka ɗauka na duniya baki ɗaya. Domin Najeriya tana da kusan kashi 14.4 ne na matasa da kuma ce mutane da suke cikin wannan yanayi na sha da kuma fataucin miyagun ƙwayoyi, wanda kuma ana ganin mafi akasarinsu matasa ne 'yan shekaru 15 zuwa har 64 ma. Sannan kuma wannan ƙididdiga a duniya ta nuna cewa kwata-kwata ma gaba ɗaya waɗanda suka shiga cikin wannan lamari ba su wuce kashi 5.6 ba. To wanda ya sa gwamnatin tarayya ta tabbatar da cewa lallai kam za ta ƙara sa ido domin tabbatar da ganin cewa an yaƙi wannan al'amari. Saboda kana ganin cewa akwai wata hanya da za a iya bi domin a ga an yaƙi wannan al'amarin fiye da irin matakan da ake iya bi a baya?
Wato a gaskiya shi ita matsala duka idan an fahimci inda take, an ce an samu rabin maganinta in an gano. To amma bisa dukkan alamu ba a ma gano matsalar ba tukunna. Don ni a ganina waɗannan alƙaluman da aka bayar ba su kai asalin abin da yake ƙasa ba a Najeriya. Tunda shi sha da fataucin miyagun ƙwayoyi a Najeriya rukuni-rukuni ne, iri-iri ne. Akwai na gida wanda maganar shan ƙwaya ya kai babu wani ƙauye a Najeriya da za ka je baka ga ɗan ƙwaya ba. A maganar da nan da nake maka a yanzu.
A yanzu a Najeriya.
Eh, ba ƙauye, komi ƙauyen ƙayau da ake da shi a Najeriya, in za ka shiga yanzu sai ka ga ɗan ƙwaya.
Sosai.
Shan ƙwayan nan na gida akwai rukuni-rukuni, ta kai su masu shan ƙwayar sun ɗebo, wato sun maida wato abin da ake so a fannonin tattalin arziki. An ce akwai wani faɗi da ake yi a harkokin raya ƙasa, a ce "Think globally and act locally", wato a yi tunani da tunanin duniya amma a yi aiki da aikin dabarar gida.
Dabarar gida.
To abun baƙin ciki, a wajen fannin shan ƙwaya ne aka yi aiki da wannan manufar, saboda an koma ƙasa-ƙasa ta inda abin da tunaninka ma bai baka ba. Wasu abubuwan ba ma so mu faɗa don wani ma ɗan ƙwayan bai sani ba, in ka faɗe shi sai ya zama kamar ka nuna Ka ba shi labari.
Ka ba shi labari.
Amma abubuwan da baka zato wanda a gida za a iya samun shi, an mai da su hanyoyin ƙwaya. Tunda ta kaga hatta fura ɗin nan da ake sha. Kuma na so in gaya maka ba fa na yau ba ne, don a 1900 ina jin kafin da 90 ne na tafi wani ƙauye a can wata jiha, ba zan faɗi sunan jihar ba. Da ike ni mai son shan fura ne, so za mu je shan fura, sai aka haɗa da wani. Da muka je wajen mai fura sai ta ce a maka haɗi ne.
Sai ka ce kawai a yi.
Sai shi wanda ya gani ce a wannan ba irin wannan ba, a cikin irin wannan haka yake ba.
Wato ba gwada ba.
Allah ya sa ba ni kaɗai na je ba, na je da ɗan gari. Shine da aka ci, to ni da ina cewa da zan ce eh, saboda ina zaton wani Ko wani abu.
Wani haɗi ne.
Ashe an ce haɗi ɗin nan ƙwaya ake haɗawa a ciki. To kaga tun 1900 bai kai da 90 ba wannan abin ya faru ba, a can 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 wani ƙauye na Najeriya, na arewa ma ba a wani wuri ba. Saboda haka magana ta wuce inda wannan ƙididdigan take bayarwa. To wanda shi fi damun gwamnati shine wanda wannan su kuma suna taimakawa ƙasashen Turai ne da Amurka, domin ita Najeriya Ta gawurta a matsayin kamar tasha, transit ne, wanda in an ɗebo cocaine, su hodar iblis daga ƙasashen Asiya, Pakistan, Afghanistan, sai aka mai da Najeriya ta zama kamar ita ce transit, wato tashar da
Tashan da
ake bi.
Ake bi a wuce a je wani wuri da shi. To tunda Najeriya ta zama tasha, sai kuma ya zama an samu ƙaruwan 'yan Najeriya da suke ta'ammuli da waɗannan miyagun ƙwayoyi. To amma su wa'annan manyan ba na yara ba ne, sai manya masu kuɗi su ne suka isa su shiga cikin Wannan tsari.
wannan tsari.
Sai manya-manya a cikin masu kuɗin ma, don ya fi ƙarfin yaro irin wannan.
Sosai.
To su kuma wannan ɗin, babban abin baƙin ciki shine har yanzu ƙoƙarin da NDLEA take yi, kullum yaransu take kamawa, ainihin manyan basawa.
Ba ta kama ba.
Ba su kama.
Su suna da wani irin siddabarin da suke yi wanda suke aikawan, akwai wani ko sihiri, akwai ko wani rantsuwa da suke sa su su yi, yadda kai da su ba za su faɗa ba. Saboda haka da sauran aiki a gabansu. Amma alkawarin da shi shugaba Tinubu ya yi, ko a jiya a labaranmu mun kawo labarin kasafin kuɗi da aka yi na miliyoyin daloli wanda za a ba ita wannan hukuma ta NDLEA na makamai da kayan aiki da ɗakin binciken kwakwa na tabbatar da irin ƙwayar da aka samu da sauransu. To yana nan. To ni abin da ban ji ba a cikin kasafin da aka yi, duk wannan sai na ga kamar an manta wani shashi na abin da ake kira wato gyaran hali na wanda su suka tsunduma a cikin shan ƙwaya, rehabilitation ake kiran shi da turanci. Idan mutum akwai hanyar da ake bi a sake gyara halin mutum, a fitar da shi daga yanayin shan ƙwaya. To ban je a cikin wannan duk kasafcin maganar motoci da makamai aka yi, shi wannan ɓangaren na rehabilitation, wato gyara halin wanda ya kamu da shan ƙwaya, ban ji an yi maganar shi ba. To don haka dai kenan da sauran rina aka ba, aikin ba ƙarami ba ne gaskiya fi sabilillahi. Amma da cewa gwamnati, shugaban ƙasa da bakinsa ya faɗa cewa gwamnati za ta ƙara ba da muhimmanci, to wannan zai iya ɗan kwantar da hankali. Amma ni ina so kar a yi magana ta fatar baki kawai.
To Abraham, kusan batun ta fatar bakin nan shine abin tsoro din. Saboda ganin abin da aka saba ji ne ko kuma abin da aka saba gani ne a Najeriya. Shi yasa mutane ma da an ce an yi taro akan wata hanyoyi za a lalubo wata hanyoyi magance ko da matsalolin tsaro ko wata matsala ta addabi ƙasa ko yaƙi da cin hanci. Sai ka da mutane kan ɗauka abin da ya alasa da kada a taron shan shayi a watsi da kanan shi kenan an manta da abin. Kusan har yanzu dai babban abin da ake ta faman ɗorawa ko kuma ake ta faman kallon gwamnatin Najeriya da shi kenan. To amma a naka tunanin kana ganin idan ita kanta gwamnatin da ke take wannan karan ta gamsu da cewa matsalar shaye-shaye nan da fatocin miyagun ƙwayoyi babban matsala ce ga tattalin arziki kansa da kuma su kansa al'ummar ƙasa, me ya kamata yanzu a gani a tabbatar cewa lalle kam da gaske take domin a ga cewa an yaƙi wannan annoba?
Eh, kaga kamar shi dama an ce wai daga kan kifi ake sanin lallacin shi ko?
Haka.
Saboda haka ganin shi wanda ke shugabancin wannan Hukuma, ni ina da tabbacin cewa an ma fara kaiwa gurin, saboda yanzu an bar ma ƙananan kamar inda shi mai gida ya ce, an ma koma ga manyan.
hukuma kenan.
Saboda yanzu da dama da dama ai muna da rahoto da dama da ka gani, har akwai tsofaffin, akwai wanda ma manyan police ne wanda ba za mu kira sunansu ba, wanda aka kama su kuma har yau ana riƙe da su.
Akwai manya-manya wanda 'yan kasuwa ne wanda an san su, wanda kuma ya nuna kuma ya faɗa. Ai lokacin da aka bashi da Buhari ya kawo shi ya ce mishi, to kaga kai ne na san zaka iya bi da wannan hukumar. Ya ce to abu ɗaya nake so ku yi min, za ku ban guri, za ku ban guri, saboda wannan in za a yi shi ne dole a yi shi ne ba sani ba sabo. Kuma gwamnati ta ce an baka, ba ruwanka da wani, kai daga kai sai shugaban ƙasa. Kuma har yanzu da muke nan, in ka ga irin aikin da wannan hukumar take yi akan wannan miyagun ƙwayoyi, saboda in ka duba kamar inda shi mai gida ya ce ne, ai ƙwayan nan da kake gani, to ina wanda ya je kawai ya sa hancin shi a salga na ɗan lokaci Ya yi caji.
Ya yi caji.
Ai daban-daban ne, amma in kakkamance yanzu hukumomin na wannan hukuma, in ka duba irin tafiyan da suke yi yanzu, ka je sako-sako, angwanni-angwanni, suna da layuka da suka ba da wanda in yau ka san mai kawo ƙwayan, ba ma maganan ma masu shan ƙwayan. In ka sani shi wannan mutumin shagon shi dama ya zuba kaya ne kamar kayan magunguna na saidawa na ciwo, amma daga ƙarƙashinsu yana sai da ƙwayoyi na fitan rai. Yanzu su ake bi ana kamawa. Saboda haka ina ganin yanzu in za mu iya ba ma wannan hukumar maki, za mu ce za mu ba su 59, saboda shi wanda yake shugaban hukuma, akwai firar da aka yi da shi da wani babban gidan talabijin na duniya a lokacin nan ina wannan taron. To ina tabbatar maka in ka je irin sakamako masu kyau da aka samu saboda irin wannan kame-kame da aka yi na manya, saboda ba inda za ka yi in ka kama ni misali ni kawai mai sha, to ya kai da shi wanda ke kawa, ya kai da wanda ke kaiwa, wanda yake kawa, wanda yake saida ma wanda ke sha. Ba ni kake, ni in ka kama ni yanzu ka ce misali ni nike shan ƙwaya, to ina wanda ke kawo ƙwaya, ina wanda shi ake kama ƙwayan ya saida? Shi ne asalin abin da ya kamata gwamnati ta duba. Saboda haka in ta fitar da yau kuɗi, maƙudan kuɗi, ta ce tana so a yaƙin nan, wallahi za a yi shi. Kawai abin da shi bature ke cewa will power, in dai Ƙwarin gwiwa.
ƙwarin gwiwa.
To shi ne Buhari ya ba ma shi wannan shugaban da yake har yanzu, shi Buba Marwa.
Buba Marwa.
Kuma ina tabbatar maka da cewa irin mutanen da irin kuma ƙwayoyin da aka ƙwace, sai dai in baka sauraron, amma in kana sauraron irin jawabai da ake daga gidajen nan, kuma sun koma suka yi kamar task force ne, ba zauna kawai su kawai suke harkan ba. Yanzu dukkan hukumomin nan da ake da su, dukkansu yanzu suna cikin harkan, sai dai in ba kama ba. Custom ne, ga su nan da ba, duka suna cikin harkan. Saboda haka ina tunanin yanzu tafiyan na da kyau.
To amma Hassani Ibn Sali, kusan babbar damuwar shine akan ga cewa ita wannan shaye-shaye da kuma fatocin miyagun ƙwayoyi, kamar fatocin ma misali da muka ɗauke shi, abu ne wanda yake za ga manyan mutane da suka shiga. Wasu ana ganin wasu sun riga sun yi ƙarfi, suna da mahaukatan kuɗi a hannunsu, wasu kuma suna cikin haɗe da masu madafin ikon, shi yasa ba sa taɓuwa. Wani kuma da ta ba da shawarar cewa idan ana son a samu nasara wajen yaƙi da wannan abu, to dole ne waɗanda suke wannan fataucin, waɗanda suka shahara, manyan dilolin, su ya kamata a ce a fara bi ta kansu tukuna, a je a kakkama su, a kwakwace abubuwan da suka mallaka, sannan kuma a ɗauki mataki a kansu, sannan kuma a je a daƙile hanyoyin da suke fitowa, wato abar ta zo ta yi ƙaranci, a sa mata kuma haraji na tashin hankali. Misali, kun da ce ita ba ma haraji za a sa ba, wato dai a ɗauki matakai masu yawa masu ƙarfi irin wannan Shine kawai za a magance abin. Amma kuma suna ganin hakan ba mai yiwuwa ba ne.
Wato ya kamata kai ma mai tambayan ka fahimci cewa su manyan dillalan maganan ƙwaya, ai su wato yadda suke yin abunsu sun fi 'yan ƙungiya asiri ma sirranta yadda suke yin abun. Kullum ana ɓuya ne a bayan guzuma a harbi karsana. Ko su masu sayarwan, za ka ga wani mutum ne watakila za ku gan shi kullum a gan shi a masallaci ko kullum a gan shi a coci. Duk abin da za a yi a anguwa za ka ga shi ne zai fi ba da gudunmawa.
Unguwa yana da Gudunmawa.
Ya fito da fuskar shi mutumin kirki ne, amma a ɓoye. Saboda haka abin yana buƙatan ƙwarewa da sirri. Kuma a nan ina so in tabbatar da ni na ga abin da shi Abraham ya faɗa a fili. Wata rana daga nan Abuja na tashi za ni Lafiya a motar kasuwa, sai aka tsare motar a dab da Akwanga. Na ji mamaki, a cikin duk fasinjojin motar sai suka ce, "Kai wannan sauko."
Yawwa.
Ile ko wallahi sai aka gan shi da tramol.
A'a.
Wato abin mai aiki akan aikinsa
Eh, wato suna da ƙwarewa. Na ce, to ya aka yi mu fasinjoji wajen mu 10 a cikin mota, amma kawai mutum ɗaya suka daga leƙawa suka ce, "Kai, fito."
Amma sun
Ile kuwa ba a yi minti 2 ba sai ga tramol an same shi da shi. Saboda haka lalle ana buƙatar ƙara musu horo na ƙwarewa. Sannan kuma a su mutane na ƙasa dole ne su ba da haɗin kai, kar su ɗauka kullum cewa aikin na gwamnati ne ita kaɗai. Ba na mantawa akwai marigayi Bongom na Jos, a Victor Pam, wanda ya naɗa gangan yaƙi da wani kayan maye ne da a ƙasarsa ake haɗawa na gida. Na manta da sunan da ake kiran shi wannan abun.
Goskolo.
Goskolo. Haɗi ne ake yi da kayan mayen ne a haɗin a gida ake haɗa shi ana sayarwa.
Shegen haɗi ke.
To shi ba ma gusar da hankali yake ba, yana tsitsinka hanji ne.
Sosai.
To shi marigayi Victor Pam lokacin yana Bongom Jos bai ce a aikin na gwamnati ba ne, sai shi da kanshi a matsayin shi na sarki, duk taron da za a yi wanda zai je sai ya gargaɗi, ya kafa kwamitoci kar mutane, duk wani wanda aka san yana haɗa goskolo a anguwa ka a bashi, ka a bashi gidan haya, ka a bashi shago haya.
Ka kama.
Shi kanshi sarkin ya ja ragamar wannan yaƙi, an samu ragowan abu. To wannan ɗaya ɓangare kenan da kowa da kowa ya tashi, domin karka ce a'a baka san watakila abokin ɗanka zai ja ɗanka ciki ba. In ka ce waya kai kana ganin bai shafe ka ba, to baka san abokin ɗanka zai iya janka cikin wannan al'amari. To ɗaya daga cikin abubuwan shine akwai magunguna da su magunguna ne na wasu cututtuka na halal da aka san su, wanda amma 'yan Najeriya suna sarrafa shi ta hanya
da bata kamata ba.
Ta hanyar da bata kamata ba na maye, musamman magungunan tari.
Ana shan, wato ana sha na wuce ka'ida.
Su
Ga su nan dai iri-iri, duk wani maganin tari da aka san shi a matsayin maganin tari. Saboda haka ya zama yanzu gwamnati, ina jin akwai dokar da aka kafa, ba dama mutum ya je kemis kawai
Shagon magani, yawa.
Sai ya samu takardar likita kafin a bashi maganin tari.
Sosai.
Saboda yanzu maganin tarin ya zama
Ai mugun
shi ma ya zama hanyar shan kayan maye na wanda 'yan ƙwaya suna amfani da shi. To gaskiya Abin yana buƙatan kowa ya tashi ya sa hannu.
Da ga an samu mafita.
Shugabannin addini, shugabannin al'umma, ƙungiyoyi na al'ummomi, ya zama a cikin duka irin bukukuwa na al'adu da ake yi, ya zama kullum sai an yi magana.
Wajen faɗakarwa.
Faɗakar da jama'a su gane sharrin illar da take tattare da shan ƙwayoyi.
Illar da ke tattare. Ta ba mu da cewa lokaci na harara mu, na san cewa ba za ka rasa kai ma wato minti 2 ko 3 ba kan shawarar da za ka bayar kan matakan da ke gani ya kamata a ɗauka domin a ga cewa dai an kai ga nasara wajen yaƙi da wannan matsala.
Eh, shawara shine kamar inda na ce ne tun da fari, wannan faɗa ne na kowa da kowa. Saboda wai kamar inda Bahaushe ke cewa ne, wai in ka ga gemun ɗan uwanka ya kama da wuta, ka shafa ma kanka na ka shafa ma naka ruwa ko?
Naka ruwa.
Saboda haka kira ne muke ga sarakuna, ga manya-manyan 'yan gari da manya-manyan wuraren addini da muke da su ƙasar nan duka, kira muke da su kowa ya sa hannu. Saboda shi wannan harkan ƙwayan da kake gani, hatta mata yanzu, matasan mata yawancinsu sun zama 'yan ƙwaya.
Har masu mulki ma.
Har masu mulki. Saboda haka muna kira ga gwamnati, muna kuma kira ga sarakai, saboda kaga sai sa muke haushi da gwamnoni yawanci wanda suke faɗa da sarakuna.
Sarakuna.
Saboda kaga shi basarake ba wanda ya iya kai shi ya ba da shawara kuma mutane su ɗauka da wuri. Saboda haka wannan faɗan ya kamata ma a ba ma sarakuna ne, saboda mutanen nan sun fi kusa da su fiye ma da ciyamomi da kansilolin anguwa. Saboda haka muna kira ga gwamnati ta ba ma sarakai ƙarfi wanda za su iya tattara mutane, tattara iyayen yaran nan. Saboda in ka je yawancin anguwan nan, in ka je ka ga abin da suke yi, wallahi sai ka ce to wai shin wane ne iyayen yaran nan? Tarbiyyan babu, hatta iyayen ma sun gaji, iyayen kuma sun gaji. Saboda haka muna kira da iyayen da manyan unguwanni da addinonin da ake da su duka a ƙasar nan, kowa ya tashi. Saboda in ka gani hatta yara da suke makaranta, sai ka ga yaro da ke secondary sai ka ga ya fara shan ƙwaya. Sai ka ga ya fara, akwai yaron wani abokin yayana da ya rasu. To ina tabbatar maka da wannan yaron, ashe kullum in ya tashi daga gida, shi sai ya je gurin mai sayar da wiwi, sai ya karɓa, sai ya sa su a cikin irin wannan ɗan kofin naka na ruwan shayin nan nashi na makaranta. To in kana ɗan shi zai ce ma wai shi abin da yake ce ma yan uwan nashi, abokanan ajin shi, zai ce ku ɗan ka you kiss, wai ka ɗan kissing ɗin ruwan. To kana kissing ɗin nan, to in Allah da har sai an tashi aji.
Baka san halin da ke ciki ba.
Har sai an tashi aji. To kaga inda abin yayi. To sai daga baya sai ake so aka gane wai shin menene wannan yake sa a cikin wannan shayin.
Sai da aka bincike a gano.
Sai da aka yi bincike sai aka ce, sai wani a cikin sai ce wai ai shi wannan ne in ya zo kullum ya ce mana wai we should kiss part of his shayi. To kaga inda abin ya taɓarɓare. Saboda haka ya kamata kowa ya tashi.
Za a samu nasarar yaƙi da abin.
Kowa ya tashi. Eh, shi shawarar kenan da zan ba da.
To alhamdulillah. To jama'a masu kallon mu, duka duka iya abubuwan da za mu iya kawo muku kenan a cikin shirin na majalisar 'yan jaridan na wannan lokaci. A madadin shi Abraham Onaji wanda ya jawabi na ƙarshe, kusa da ni kuma sai Sani Ibn Salihu wanda shi ma ya ba da tashi gudunmuwar, inda kuma ka maka muku ƙarshen shirin. A madadin sauran abokan aiki waɗanda su tallafa domin ganin yadda shirin ya zo muku. Ni Amin Dahiru ne shirin na gabatar da masu kallon mu, sai a kasance tare da mu a wani jikon domin ganin sabon shirin na majalisar 'yan jarida. Da haka nake cewa mu jima da yawa.